Ƙara ɗaya Ƙur'ani.
وامرأته قائمة فضحكت.
To mala'iku sun zo, ga sunan guda 12. Sai mala'ikun suna ce tana jin hiran tunda tana cikin ganuwa, wato tana cikin shamaki, yana hira da mala'ikun a suran mutane. Ya ce murdan Hussan, kyawawan samari sun sa fararen kaya. Annabi sallallahu ya ce ku sa farin kaya, kowane kaya kuka saka ba laifi, amma in kun sa farin kaya, wato shine za a binne ku, mamatanku da shine ake binne ku, number one dress a kabari kenan. Shi yasa Annabi sallam ya faɗa a lokacin da ake Arfa, kowa ya saka kwarjalle, ya ɗaura, ya yafa, duk kowa kanshi ba hula, ba facing cap. Kana saka facing cap zaka yanka akuya ko rago, ko kuma in baka da shi ka yi azumi 3, ka dawo ƙasanka ka yi azumi 7. Ba a sakawa a waɗata suddare, ba ka saka hula, ba ka saka abu da ka je ka ɗora a kanka ka rufe, ko ka rufe kanka ka ruhu ka yi bacci, ba a yi. Ko ka je ka tace kanka gashin ka kakkarye, ko ka je ka ji ciwo, jini ya ɗan fita, ko ɗan bulin allura inda ake gwada irin masu sugan nan, akwai wani mashin da ake sakawa sai da inji fat ya bula, jini na fitowa. Ko ka yi azumi 3 a Saudiya, sannan ka dawo ƙasanka kuma ka yi azumi 7. Waɗansu malamai ma wajen wasa ƙwaƙwalwa a wurin ma suka ce ko agogo ma ba su yadda ka saka ba, sai dai in za ka saka don duba lokaci. Waɗansu suka ce kai gogul ma ba su yadda ka saka ba, sai dai in kana da matsala a idonka. Kun gane ko? Saboda haka waɗannan dokoki da ake sakawa, kuma in kai mistake ka cire kayan gida, kana cire kayan ka saka wando, kana sakawa kawai, ko gajeren wando ko tirikwata, kana sakawa azumi 10. Allah kiyaye.
Amin.
To ita Sarat tana tsaye a gefe. Imamu Tabari ya ce lokacin da take gefen nan, ita abin da take ɗaukawa, ta ɗauka za a kawo mishi mata ne, ba albishir ba ne. Ka san mata akwai kishi. Ta ɗauka za a kawo mishi mata. Sai shi Imamu Tabari ya ce to za ɗauka ko za a kawo mata, sai tana ta tunani, yanzu ta ina wani mata ne za a kawo? To me ita bata san mala'iku ba ne. Na ga dai inda za a yi ana mishi albishir wannan yaro da za a bashi. Mata akwai kishi. Wannan ya kawo, Muhammad ibn Ishaq ya kawo wani tarihi lokacin da Hajara ta ɗauki ciki, sai ita na Hajara, sai shaidan yana kawo mata atem hari, yana kawo mata hari. Sai ta ce kai, ni abin da nake so da kai, ɗauke ta ka kai ta wani gefe ta je ta zauna. Kafin a kai ta Makkan, a kai ta wani gefe ta je ta ɗan zauna a wurin. Ta je ta ɗan zauna a wurin. To a wurin tana zaune sai ta yi mafarki. Kafin mala'ikun su zo sai ta yi mafarki, ga ta fa ita ma an mata albishir za ta haifi yaro Ishaqa. Hajarar tana gefe. Wasa gasken ne kuma shine ta haifi ɗa Annabi Ishaq. Wa zai gaya mini wato kakan Rumawa na duniya gaba ɗaya? Rum. Waye sunan kakan Rumawa na duniya? Ɗalibai ba mata, ba malamai ba, ba wanda suke high table ba. Wa za ta gaya mini? Ita ma tana da hijabi kyauta guda ɗaya. Sunan shi kawai za ta gaya mini. Eh, ina take? Ku bata hijabi guda ɗaya. Je ka ɗauko hijabi guda ɗaya. A takbir. Annabi Yaquba an haife su wato 'yan tagwaye ne. To an ce Yaquba ɗin kaman in mata ta zo aihuwa, ba cibiya yana ko cibiya ne ko me yana harɗe yaro ba, to shine suke kiran shi Yaqub ɗin. To don haka wannan shine to Bani Isra'ila kaf wanda kuke ga su Kudus, Baitul Maqdisi, ake kaza ake kaza. Shi yasa rubuce-rubucen Bani Isra'ila ya fara ne daga kan Annabi Yaquba yafi yawa. Daga kan Annabi Yaquba zuwa ƙasa zuwa Annabi Yusuf ba su da rubuce-rubuce da yawa. A sauran bayan ba su da rubuce-rubuce, saboda ai suna ikirarin nasu ne.